أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة نسلك بها مدخل الصالحين ونخرج بها مخرج الصديقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bil haƙiƙa ina jan hankalinmu akan kiyaye daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ladabi a janabinsa. Duba da halin da muke ciki yanzu na zamani na santsin rayuwa, da yawa daga cikin mutane za ka ga suna sakin kalamai a janabi na manzon Allah wanda ba daidai ba. Farko za mu kalla mu ga ya ya kamata mutum ya yi mu'amala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko a karatu ne ko a mu'amalancenka ne na maganganu. Farko da za ka ga al'umma suna da wata ɗabi'a ta girmama malamai. Wannan girmama malaman da ake yi, daga nan ne ake gane darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ga mutum a da malami idan ya taho wucewa, ka taho wucewa, sai ka ga sai ka koma gefe ka raɓe a gefe in malamin nan ya wuce sannan za ka biyo bayansa. Sai ake wannan abin da ake yi, to kana ganin malami an masa haka, ya shugaban halitta. Duk wannan ana nuna maka ne abubuwa ne na girmama bayin Allah, barantana kuma shugaban bayin Allah sallallahu alaihi wasallama. Musamman a maganganu da zaka ji kuskuren da muke yanzu. Da yawa zaka ji mutum yana buɗe baki idan ba shi da lafiya, ko mu ce an yi wa mutum wani asiri ko wani ɗan larura ta same shi, abin da zai fito daga bakin mu sai ka ji mutum ya ce ai an yi wa shugaba haka ma. Wannan kuskure ne. Da yawa za ka ga mutum idan asiri aka yi masa, sai ka ji mutum ya furta wa iyaz billah, ya ce wai asiri ma an yi wa Annabi Muhammadu. To wai an yi wa Annabi Muhammadu asiri, wai waye ma ba za a masa ba? To wannan kuskure ne. Abu na biyu, mu'amalantar ma'aikin Allah. Akwai laduba da malamai suka koya mana tun a baya, malaman zaure, wanda ba za ka je ka koyi karatu ba a wajen saɓaninsu a ce za ka ga darajar manzon Allah. Ina yawan faɗa, darajar manzon Allah ba za ka santa ba a littafi in ka je kasuwar Kurmi ka so. A'a, sai ka je ka zauna gaban malamai sun koya maka. Tun daga farkon Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu sun mu'amalanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da girmamawa. Shi yasa malamai suka ja kunne akan cewa misali akwai kalmomi waɗanda mutum yake jefawa a janabi na ma'aikin Allah. Misali kamar kalmar gadabu, fushi. Za ka ga mutane suna fassara wannan kalma idan ta zo a karatu sai a ce manzo Allah wai yayi fushi, wa iyaz billahi. To ma'aikin Allah baya fushi ai. Ita kalmar fushi fa gaba ɗayanta daga sheɗan ne. Manzo Allah ya faɗa ya ce sheɗan ne yake zuwa ya zunguri ɗan adam wata jijiya da take jikinsa, sai ka ga idonsa ya canza, jijiyoyinsa sun motsa. To shi kuma ma'aikin Allah tun yana farkon tasowarsa aka zo aka kwantar da shi, aka tsaga ƙirjinsa, aka cire wani gudan jini da ake ce masa hazzu shaiɗan, aka mayar, aka wanke, aka ɗinke. Kaga kenan babu rabon shaiɗan a tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babban abin da idan kalmar gadabu ta zo a karatu, abin da za ka fassara ta shine sai ka ce idan aka taɓa Allah, yayin da ma'aikin Allah ya ji wannan abin da ya gaya Allah, sai zuciyarsa ta canza. Wannan ya fi bayuwa zuwa ga ladabi. Misali a ɓangaren alwala, hadisai sun zo da yawa, za ka ji malamai suna fassarawa sai ya ce sai ma'aikin Allah ya ɗebi ruwa ya wanke fuskarsa. To idan ka ce ma'aikin Allah ya wanke fuskarsa, a nan ladabin da malamai suka nuna mana sai a ce a'a, ma'aikin Allah sai ya wanka ruwa a fuskarsa, domin shi ai tsarkakakke ne kuma mai tsafta ne. An gaya mana ma'aikin Allah ƙuda baya hawa jikinsa, ƙura ba ta hawa fatarsa. To in ka ce ya wanke fuskarsa, kamar ya wanke wani datti kenan. A sai dai ka ce sai ya wanka ruwa a fuskarsa. Wannan ya fi kusanci zuwa ga ladabi. Sannan abu na uku, da yawa daga cikin kuskuren da mutane suke na ambata sunan manzon Allah. Yau an gaya mana ladabin da ya kamata mu mu'amalance suna Muhammadu. Idan aka sa wa mutum suna Muhammadu, aka ce ba a zare masa ido, ba a dukansa, idan ya zo wajen zama ku buɗa masa ya zauna, saboda me? Ya ci darajar mai suna Muhammadu. Amma yanzu abin takaici, za ka ji an kira mai wannan sunan Muhammadu, sai ka ji an ɗora zagi akai, wa iyaz billahi. Daga cikin malaman Kano ina yawan faɗa, Allah ya saka wa Malam Aminu Kano da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama. Shehu Tijjani Zangon Bare Bari dan Usman, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, ya ƙara mai kusanci da manzon Allah. Su wa'innan malaman suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo maulidi musamman na Islamiyya a cikin garin Kano. Lokacin da aka zo aka fara wannan maulidi, sai Malam Aminu Kano ya ji ana ambata sunan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kawai sai fashe da kuka, ya ce yanzu a Kano har ta kai a dinga kiran sunan mahaifin ma'aikin Allah da mahaifiyar ma'aikin Allah a lasifika.
Saboda mai hankalinsa ya tashi da ya ji an ambaci wannan. Amma mu yanzu kira muke mu danko wannan sunan mai girma na Muhammadu, sai ka ji mun ƙwalla shi mun kira shi, ko a wajen majalisi, ko a wajen karatu, ko a wajen mu'amalantakar mutane da muke. To da yawa wannan akwai hanya da aka bamu. Misali, zaka kira sunan Muhammadu, an ce shugaba, ya fi kusanci ga girma manzo Allah. In ka ce shugaban halitta, kowa ya san me kake nufi. In ka ce rasulullahi, kowa ya san me kake nufi. In ka ce nabiyullahi, kowa ya san me kake nufi. Ba sai ka ambaci gauron sunansa na Muhammadu ba, domin ladabi ake a wannan janibi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyayewa ga wannan janabi na sayyidina rasulullahi da yin ladabi a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.